Waɗannan 'yan bid'ar goro da kara ba. Ba su san me ake cewa sunna ba, sunanta suke ji. Shi yasa suka yi tunanin ɗaukan sunna su gwada ta da shirka irin tasu. Amma an zo gaba. An zo gaba da Allah zai nuna musu yadda kwai ike yi idan aka gwara shi da dutse. Za su gane kuskurensu, muna ba su tabbas akan wannan. Hikima ce ta sa Allah subhanahu wata'ala ya wullo wannan al'amarin, ya zo ta gurin malam. Ya zo ta majalisin da ifi kowane majalisi tsone musu ido. Duk ayar da ya kamata a ja musu, an ja musu. Duk hadisin da ya kamata a ja musu, an ja musu. Su ba su fito sun ce sun yarda da ayoyin ba. Ba su fito sun ce sun yarda da hadisan ba. Kuma sun ƙi su fito su ƙaryata kai tsaye, amma kuma sun yi gum da bakinsu, sun ƙi cewa komai a kai. Wannan me yake nuni zuwa gare shi? Munafuncin da yake cikin zuciyarsu. Ina fata mun gane. To amma babu mamaki za mu iya ba su misali na irin abin da malam ya faɗa akan cewa malam ilimi ya karanta musu. Wannan ilimin ba sai an ɗauko musu littattafan magabata namu na Ahlus sunna an karanta musu su dinga cewa ai wannan naku ne, wannan naku ne, ba za mu gane ba. Bara a karanta musu daga cikin littafin Shehu Ibrahim Inyas. Da akwai karatun, da akwai karatun, amma aiki ne da shi babu. Da akwai lokacin da hatta su shehunan nasu za su zo su zauna suna yin karatu, gaskiyar za ta zo, babu yadda za su yi, dole sai sun faɗe ta. Wani majalisi ne Shehu Ibrahim ya ƙulla ike yin karatu a cikinsa na tafsiri. Sai aka samu wasu daga cikin ɗalibansa sai suka tattare wannan karatu nasa da yi a ƙasar, sai suka rubuta shi, suka yi mai bango, suka ci masa tafsirin Shehu Ibrahim. Sai ake cewa da shi Fi Riyadit Tafsir. To idan ka ɗauki wannan littafin Fi Riyadit Tafsir, da akwai gurare da yawa a ciki, amma guri ɗaya kawai za mu yi musu ishara, saboda mun san akwai ranar da asirinsu zai tonu, za mu ɓoye ragowar. Idan ka ɗauki littafin Fi Riyadit Tafsir, ka buɗo tafsirin Suratul Ghafir, gashi a wayata, zan karanta mu ji. Idan ka zo ka karanta a faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Shehu Ibrahim bayan ya kawo faɗin cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin, sai ya ce inna Allaha tabaraka wa ta'ala karimun hannanun mannanun, khalaqal khalqa liyarbahu minhu la liyarbiha minhum, wa khassa ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Kaji maganar, ya ce sai Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanci al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bi an amarahum, da ya umarce su an yatlubu jami'a hawa'ijahum minhu tabaraka wa ta'ala, da duk sanda suka tashi za su nemi biyan wata buƙatar su. Wai wannan wata kususiya ce mata al'ummar manzan Allah, duk sanda buƙata ta zo musu su neme ta a gurin Allah subhanahu wataala. In ji wa? In ji Shehu Ibrahim. Sai ya ce wa ƙala, sai Allah ya ce was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah daga falalarsa, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an, zan amsa addu'ar wanda ya kira ni. Sai Shehu Ibrahim ya ce waddu'a afdalul ibadati, addu'a tana cikin mafifitan ibadu. Da Allah, lokacin da ka tashi neman taimako a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, neman biyan buƙata, wannan haja ce ko ba haja bace? A gurin wa Shehu Ibrahim ya ce ake neman biyan haja? Kenan malam yayi aiki da abin da Shehu Ibrahim ya koya musu ko bai ba? Kamata yayi su yaba wa malam, su ce malam kai kayi aiki da maganar Shehu, mu kuma mun yi kunna kashi muna shirka. Ka duba gaban ƙarshe, ka duba gaban ƙarshe da Shehu Ibrahim ya tashi, sai ya ce ita addu'a tana cikin mafifitan ibadu. Ashe lokacin da mutum ya ɗaga hannu, kamar yadda muka ji wani jahili a cikinsu yana cewa wai sai dai su ce ya manzan Allah ka bamu. Yanzu wannan abin da ya ce ya manzan Allah ka bamu, me yayi? Addu'a. Addu'a mai Shehu Ibrahim ya ce da ita? Ibada. Ibada mecece?
In kai ta ga wani Allah, shirka kenan. Me suka yi a karatun Shehu Ibrahim? Shirka. Shirka suka yi. Abdullahi dan Mas'ud ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace: "Ya Rasulullahi, ayyu dhanbi a'zamu indallahi? Ya Rasulullahi, a gurin Allah gaya mun, wani laifi ne yafi kowane laifi girma a gurin Allah?" Sai manzon Allah sallama yace: "An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka." Yace mafi girman zunubi da zaka yi a gurin Allah shine ka sanya wa Allah subhanahu wata'ala kini, kishiya, alhali shine ya halice ka. Da yawa daga cikin mutane idan aka yi maganar sanya wa Allah kishiya, sai su yi tunanin sassaƙa gunki, sai su yi tunanin sujjada ga rana. Wannan shine sanya wa Allah kishiya. Amma da zaka riki wani daga cikin waliyansu ko sufayansu ko wane ne kana bauta masa, wannan girmamawa ce, kamun kafa ne, ba bauta bace. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gyaran saitin hama ga masu irin wannan karkataccen tunanin. Wani daga cikin sahabbansa sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, insha Allah wa shi'ita. Hadisin Abdullahi dan Abbas, yace in Allah ya so kaso. Wannan sujada ce ga gunki? Kawai wani haƙƙi ne na Allah, saboda Allah ya riga ya ce: "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah." Sai ya ce wa manzon Allah, in Allah ya so kaso. Sai ya ce masa, in Allah ya so kaso. Kamar yadda wani zaka ji bukatarsa ta taso, sai ya ce da yaddan manzon Allah, da yaddar manzon Allah. Shi a tunaninsa yabawa soyayya yake nuna ga manzon Allah sallama, daidai take da wannan ma insha Allah wa shi ta din. Sai manzon Allah sallama yace da shi: "Aja'altani lillahi niddan? Yanzu ni zaka mayar kini ga Allah?" Ashe fiqhun karatun shine, duk sanda ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba manzon Allah sallama, kamar kana ƙoƙarin mayar da manzon Allah sallama kishiya ne ga Allah. Shi kuma manzon Allah ya hana. To tunda ya hana, in dai da ranmu da lafiyarmu muna numfashi, ba za mu taɓa bari wani ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba manzan Allah, alhali an yi hakan a gaban annabi ya hana, mu kuma mu gani a ce mu ƙyale ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shine addinin musulunci, wannan shine da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin da duk wani musulmin kirki yake a kansa. Saboda haka ƴan uwa ahli sunna, a kwantar da hankali. Wallahi tallahi lokaci ne Allah subhanahu wataala ya kawo shi da zai tona asirin waɗannan mutanen. Daga yau kowa zai dinga gane su. Allah subhanahu wataala ya ɗora sunna akan bid'a. Allah subhanahu wataala ya ɗora gaskiya akan ƙarya. Allah subhanahu wataala ya taimaki malam, ya ƙara masa lafiya da jajircewa. Duk waɗansu masu ƙulle-ƙulle da makirce-makirce, Allah maɗaukakin sarki ya shirye su idan masu shiryuwa ne. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah subhanahu wata'ala ya maganin su, ya tattara sharrin su, ya mayar da shi gare su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.